Bismillahir Rahmanir Rahim. Razani kashi na biyu. Ihu Zee Baby ta niyyar kwalawa kuma jan abin da mai siffarta take furtawa. Amma ta ji tamkar an sa gam an datse mata baki. Ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Kallonta aljanar ta yi tare kuma da fashewa da wata mahaukaciyar dariya. Kin ɗauka ni mutum ce? Kin yi kuskure, domin ba za ni taɓa barin ruhin ki ya samu salama ba. Renin wayan da kuka shirya yanzu ya juya ya zamto gaske. Nuna ta ce da hannunta, take kuma wani iska ya fito ya ɗaga ta sama, ƙafafunta na wutsul-wutsul. Juya jujjuya ta aka rinƙa yi tamkar yadda ake juya waina a cikin tanda. Sakin ta ta faɗo ƙasa, wata ƙara ce ta fasa tare kuma da somewa. Ƙarar Zainabu ce da Hajiya ta jiyo ta sanya ta miƙewa da sauri ta nufi ɗakinta a da azama. Kafin ta yi da isa har Alhaji ya ture ta tare da shigewa ɗakin. Ganin zai kwance ƙasa, bata san ma me ke faruwa ba. Kanta suka yi da gudun tsiya. Hajiya window ɗin ɗakin ta lura da wani baƙin abu kamar mage ya fice. Har cikin ranta ta san abin da ke damun ɗiyarta yana da nasaba da jinnu. Magana Alhaji ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Yi maza ɗauko gyalenki mu kai ta asibiti mana. Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Addu'a ya kamata mu yi mata, ciwon ta ba na asibiti ba ne ba. Ke, ba ni son maganar banza. Ina raba ki da wannan shirman fa na aljannu, kina wai ƙara kina ƙara haye mashi. Ni yarinya ta ciwon ta na asibiti ne. Ke, ni fa ban yarda ma da wasu aljannu ba. Za ki tashi ki ɗauko mayafinki mu tafi koko sai na ɓata miki rai? Ya ƙarashe magana a matuƙar zazafe. Babu yanda za ta yi haka da ta bi shi suka ɗauki hanyar asibitin. Tamkar wani abu bai taɓa faruwa ba ta saka a ranta, hankalinta kwance. Zaune take bisa one seater, jikinta wani ɗan gajeren wando ne, sai wata 'yar firgitattar 'yar figigiyar t-shirt. Kanta ya sha kitson attach, hannunta kuma kofin lemu ne tana kurɓa, tana kaɗa kai, ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana shan kiɗa. Baka jin tashin komai sai waƙar ta karaɗe lahirin gidan gabaki ɗaya. Ƙit ta ji an kashe waƙar. Kanta ta ɗago ganin wane ɗan renin wayo ne ya kashe mata waƙar. Sakin kofin lemun ta yi tare da kuma ƙanƙama filon da ke kusa da ita. Ɗan jariri ta gani a tsaye da ƙafafun shi yana ta mata taɓe-taɓe. Juyawa ya yi tare da kuma kallonta, ya tuntsire da dariya, cikin muryar da babu daɗin sauraro ya fara magana. Ke, baki da adalci ko? Tun ɗazu kin sa waƙar da bana so. Ƙanwata mai shekara 100 tana ta mani dariya. Shine na ce bari in canja shi da kaina. Yana ƙarashe magana ya sa remote ya latsa, take ɗaki ya kaure da wani irin rikitacciyar waƙa. Muryoyi da dama ke rera ta. Muryar kukan jarirai da tsofaffi da kuma yara. Iya rikicewa kam ta yi, amma ta kasa miƙewa bare kuma ta yi tunanin guduwa. Jin wani abu daga saman kan nata ne ya sa ta yana ja mata wutsiyar gashi, ya sanya ta miƙewa a razane. Jariri ne ta gani jini na fita ta idanun shi, ga kan shi wani irin tangameme, yana dariya yana furta "Mama." Tsalle ta daka tare da kuma miƙewa ta nufi ƙofa a guje. Kafin ta ida tsaga isa ga ƙofar, tuni ƙofar ta garƙama kanta. Juyawa ta tana rarraba idanu tare da fashewa da wani matsanancin kuka, ga kuma jarirai nan birjik suna ta tiƙar rawa, suna cire kawunansu suna kuma riƙewa a hannu tare da fashewa da wata irin mahaukaciyar dariya. Jin alamun ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ya sanya Afra rugawa a guje. Yana ƙarashe buɗe ƙofar ta faɗa jikin shi tare da sake sakin wani irin marayan kuka. Na shiga uku Afan, za su haukata ni a cikin gidan nan. Ka duba fa, ka duba falon nan, duk an cika min shi da jarirai. Ta ƙarashe magana tare da ƙara ɓoye kanta cikin ƙirjin Afan. Falon ya ƙare ma kallo amma kuma bai ga komai ba. Afra, Afra, ɗago kanki ki gani, babu komai fa, firgita ce kawai kika yi. Kanta ya ɗago mata. Ta yi matuƙar mamaki ko ina jariran suke, ga kuma kiɗan shi ma an kashe shi. Zauna ki jira ni in watsa ruwa, kin ji Afra? A'a, ni dai ka bari ka yi anjima. Yanzu tsoro nake ji kada ka bar ni ni ɗaya. Ta ƙarshe maganar da alamun kuka. Ya haƙuri, ba fa daɗewa zan yi ba. Yanzu za ni fito. Ni kam na tafi ɗaki, ka same ni a can. Toilet ya shige tare da kuma addu'a. Ruwa mai gumi ya haɗa saboda yanayin hunturu da ya fara. Wankan shi yake yi hankalin shi kwance ba tare da wata damuwa ko fargaba ba. Ƙarar faɗuwar wani abu ce ta sanya shi juyawa da sauri don gane ma idanun shi ke faruwa. Wayan babu komai.
Juyawa ya tare da ci gaba da wankan nashi. Fuskar shi ya saba wa sabulu yana ƙoƙarin wankewa. Hannu ya ji an dafa shi ta baya. Basarwa ya domin a nashi tunanin Afra ce. Ruwa ya sa tare da wanke fuskar tashi. A matuƙar razane yake ƙare ma toilet ɗin kallo, ganin ba Afra ba ce kuma bai ga kowa ba. A hanzarce ya ɗaure jikinsa, ya ɗaura towel ya yo waje. Turus ya tsaya yana jiran, yana jifarta da kallon tuhuma. Afra ce zaune saman kujera tana ta latsa waya abinta kamar ba ita ce ba ta bi ta firgice a ɗazu. Wayarta ta ajiye gefe tare da ɗago fuskarta tana jira, tana jifa shi da wani irin shu'umin murmushi da ya kusa sanya shi somewa. Miƙewa ta yi cikin tafiya ta ɗaukar hankali ta isa gurin shi. "Sweet Afan, har ka fito? Tun ɗazu nake zaman jiran ka, mu je in shirya ka mijina." Ta faɗa tare da damƙo hannun shi ta yi kuma hanyar ɗakin nashi. Galala haka dai ya saki baki tare da kuma bin bayanta. A zuciyar shi yana tunanin ko dai ba Afra shi bace. Ta gama shirya shi tsaf. Ta fice tare da kuma ce mashi ta tafi bedroom ɗin shi ta ɗauko mashi suturar da zai sanya. Tun yana tunanin dawowarta ai ya gaji dai tare da miƙewa ya bi bayanta. Ganin ta kwance tana tiƙar baccinta ba ƙaramin kule shi yayi ba. Tada ta yi fara yi, "Afra, Afra, daga zuwa kuma ɗauko kaya sai ki kwanta ki hau bacci." Cikin yanayin irin na wanda bacci bai ishe shi ba, ta fara magana, "Yaushe kuma ka fito? Wai daga ɗan kishin gida bacci ya gaba da ni." Jin wata tambayar raina hankalin da Afra ta mashi ya sanya shi fara magana cikin yanayi mai nuna alamun yanzu ba lokacin wasa ba ne. "Kin gama shirya ni? Daga ki je kuma ki ɗauko mani kaya na ji shiru. Na biyo bayan ki ne shine kuma kike mani wani irin tambaya wai yaushe ma na fito?" Jin abin da Afan ke faɗa ya sanya Afra ɗin da miƙewa zaune tare da murje idanunta, "Ni kuma ni da ina nan kwance yaushe ne har na je na shirya kaɗan?" Sororo Afan ɗin yana ƙare mata kallo jin wannan sabon rainin wayan da ta zo masa da shi. Nan fa gardama ta kaure a tsakankanin su. Afan ganin Afra na niyyar yin kuka ya sanya shi yadda tabbas ba ita ɗin bace. To wace ce wannan? Ko dai aljannun sun fara shafar shi ne? Yinin ranar jiki ba kuzari ya wuni, fitowa tamkar tambayar Sabe ko ya ga wata ta shiga gidan. Amsar da Sabe ya bashi ta yi matuƙar girgiza shi domin har cikin ƙwaƙwalwar shi ya rinka jin maganar na yi mashi amsa kuwa. "Alhaji, ta sama ka biyo ni, yanzu fa ka wuce ni nan kana sauri. Tsabar rena hankali ina gaida ka ko amsa ma ba kai ba, kana ji na ka fice abinka." Ya yi da magana yana ƙare ma Afan kallo. "Kai, ba na son shashanci, yaushe ne kaga na fito? Yo ku ji Alhaji da wani irin zance. Ku fa mutanen birnin nan an ce dama akwai ku da baƙar gardama. To jira ka gani in garkama gate ɗin nan, kar yanzu ma ka fice kuma ka dawo kana mani gardama." A guje je kulle ƙofar yana mazurai. Mi ke shirin faruwa da shi ne? Komawa falon yayi zuciyar shi cike da tunani iri-iri. Ranar bai samu ya runtsa ba tun da asuba ya shirya ya nufi kamfani. Domin yau akwai waɗanda suka yi booking na mota ɗaya ta siminti kuma da safe za su zo su amsa. Mota ya shige tare da bata wuta ya silala ta gate ɗin ya ɗauki hanya. Yanayin unguwar babu hayaniya musamman ma yanzu da ta kasance safiya. Yana isa mai gadin ma'aikatar ya buɗe mashi ƙofa ba tare da ɓata lokaci ba. Kowa ya zo shi kaɗai ake jira, ya sanya hannunsa kasancewar nashi shugaba ne a gurin. Bayan ya sanya hannu ne an gama loda simintin a mota. Godiya mai kayan ya masu tare da kuma alkawarin ƙulla alaƙar kasuwanci da su. Ofis Afan ya wuce bayan tashin motar. Abubuwan da suka faru jiya, sautin kuka ya rinka jiyowa amma kuma ya rasa ta ina ne yake fitowa. Jin an turo ƙofa tare da sallama ne ya sanya shi kallon ƙofar. Abokin shi ne ya gani wanda kuma tun yarinta tare suka taso, Zayyad. A mutum kace mutuni na kace har ka ta kan kama. Kai dai ka dai gani Zayyad, da kamar dai kada in kulla alaƙar nan na da su saboda shawarar da ka bani ta sa na amince. Yayi da magana tare da kallon aminin nashi. "Baba, ai na faɗa ma ba su da matsala. Su fa 'yan kwangilar gina gidaje ne, kaga yanzu kai wani buɗi ne Allah ya ƙara kawo maka. Ni ko Zayyad kana jiyo wani sautin kuka?" Tun tsirewa da dariya Zayyad ɗin ya, "Mutumi na, ko dai mun kusa zama iyaye ne har ka kukan jarirai kuma ya fara maka gizo?" Ya kuma Ya kuma kecewa da wata irin dariya. Kai fa dama ɗan renin hankali ne. Daga maganar arziki kuma sai ka hau tsokanar mutum. Yaushe ne daren yayi ma bare gari ya waye? Duka yaushe muka yi auren har kake ma wani maganar ciki kuma? Mutumi na, abin na Allah ne fa. Ni dai faɗa mani gaskiya domin ƙasar waje za ni je in loda ma bebin mu kayan sawa. Ai sai ka yi. Ni ka ga fitata ma in je in duba. Je ka ka dawo mutumi na, sai mu dasa daga inda muka tsaya. Yana fitowa ji sautin kukan ya tsananta. Hanyar da yake jiyo sautin ne ya rinka bi har ta sada shi da bayan ma'aikatar inda kuma sto ɗin wurin aje kayayyakin yake. Ƙofar ya tura tare da shigowa ba tare da tunanin komai ba. Tsagaitawa da kukan akai, sai dai kuma shekar kukan ake yi. Ba wani tsoron injin haɗa bayan wani tsohon injin haɗa siminti kuma ya ji sautin na fitowa. Abinda majiyin idanun nashi suka hasko mashi ya sanya shi ya ja baya tare da dafa ƙirjin shi da kuma hannuwan shi bibbiyu. Wata farar mace ce ya gani wadda haskenta har kashe ido yake. Ga wasu fararen kaya, gashinta kuma duk yayi birjin birjin. Gefenta yarin jaye ya ringa ce yar yarinya ce yar kimanin shekaru 3, gangar jikinta kaɗai kan yana gangar jikinta kaɗai ce, kanta yana a hannun matar. Kallon shi ta yi tare da kuma ƙyalƙyacewa da dariya, idanun nata na zubar da jini. Cikin murya mai firgitarwa da ruhin bil'adam ta fara magana, kai mara mutunci, zo ka dasa wannan kan zuwa ga gangar jikin shi. Diyata na wasa ta faɗo saman injin ɗinka, kanta ya datse. Kan da ke hannun matan ne ya fara magana, idanun shi jini na tsiyaya. Cikin murya ta yara mai kuma mai amsa kuwa yake magana. Yi sauri zo ka dasa ni zuwa ga gangar jikina. Ya ida maganar kuma yana ɓaɓɓaka dariya. Afan wani zazzafan fitsari ne ya fara bin kafafun shi ba tare da ya sani ba ma, illahirin jikin shi kuma banda kyarma babu abin da yake yi. Matar ta wulla mashi kan ya faɗo jikin shi, ihu yake yana ƙoƙarin cire shi a jikin shi amma ya kasa. Saman iska matar ke tafiya ba tare da ta taka ƙasa ba. Nuni ta yi da hannun nata take kuma wasu gunguma na ba ta okay, sai kun yi haƙuri. Saman iska matar ke tafiya ba tare da ta taka ƙasa ba. Nuni ta da hannunta take wasu irin gangunan jiki ba tare da kawuna ba suka bayyana. Afan yayi iyakar ƙoƙarin shi amma kuma ya kasa raba kanshi daga jikin shi. Cizon da yake zabga mashi azaba na shiga shi ne ya sanya shi fara kurma ihu ba tare da tunanin addu'a ba. Ganin waɗannan gangunan jikin na biyo shi ne samu da ƙyar dai ya miƙe tare da zabgawa a guje. Wata gangar jikin ce ta rarumo ƙafar shi tare da buga shi da ƙasa. Tamkar yadda ake buga ƙwallo ta shiga raga, haka gangunan jikin nan ke buga Afan suna fasin fasin da shi. Wani ingantaccen ihu ne ya kwala wanda ga baki ɗayan jama'ar da ke cikin ma'aikatar sai da suka razana suka fito a guje suka nufo inda suka ji ƙarar sautin, wato sto ɗin. Affan ne kwance, jini ya wanke mashi fuska sanadin buga shi da wa'annan gangunan jikin suka dinga yi a jikin wani ƙarfe. Tamkar wani abu bai faru ba, gurin babu komai sai Affan da ke kwance bai san abin da yake wakana ba. A guje ma'aikatan suka shigo gurin, sallalami suka fara ganin Affan ɗin yashe cikin jini. Zayyad a matuƙar razane ya yi kan Affan ɗin ya kira sunan shi. Asibitin kuɗi wanda ta amsa sunanta Alhaji ya ce a kai Z baby. Kasancewa Alhaji irin manyan mutanen nan ne masu jiki da kuma ƙarfi, ga wani tumbi ya aje a gefe. A guje ma'aikatan jiya suka yo kan Z baby, ganin za su ɓata mashi lokaci ya sa Alhaji sungumar ɗiyar tashi a guje ya shigar da ita a ɗakin. Kasancewar shi babban mutum ne kuma mai hannu da shuni, likitoci kusan huɗu ne suka dukufa a kanta. Saɓanin wasu asibitin, in kai talaka ne za ka sha wulaƙanci. Majinyacinka kuma sai an ga dama ma suke kula da shi. Ga kuskure kaɗan za ka yi, likitocin kuma su hauci maka mutunci. Ya Allah ka shirya al'ummanmu, ka kuma shirya shugabanninmu, ka gyara mana ƙasarmu ta Najeriya gabaki ɗaya. Iyakar gwaje-gwaje da duk wani kuma bincike sun yi shi amma kuma ba su samu ba.
Takamaimai abin da ke damunta ma ba su gani ba, sai dai razanar da ta yi ce kaɗai ta haddasa mata suma. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.